Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wannan muhimmin saƙon ya kasance a halin yanzu. A matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wajibin ne ka tsaya ka saurara. Haka zalika ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce mai sauraro a halin yanzu in dai ka kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa sun fito suna da tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke ganin al'amura da dama suna kasancewa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, na san cewa ka san al'amura da dama a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suna ta faruwa ne dalilin juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa ba su ji daɗin juyin mulkin da aka yi ba a lokacin da aka yi juyin mulkin. Sai dai kuma wasu da yawa sun ji daɗin juyin mulkin da aka yi, amma kuma wasu da yawa ba sa zaton alkhairi a kan juyin mulkin. Domin kuwa babu wanda ya taɓa tsammanin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin za ta samu ci gaba wanda ta samu a halin yanzu. Sai ga shi kuma sanadiyyar juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, a halin yanzu ƙasar Jamhuriyar Nijar ta zamto abin kwatance, wanda a yanzu haka ƙasashe da yawa suke mamakin yadda ƙasar ta koma a halin yanzu, kuma ba don komai ƙasar ta koma haka ba illa juyin mulkin da aka gudanar. A yanzu haka mai sauraro, ga wannan cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu a dangane da wannan lamarin. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu.
Bayan ranar wato 23 ga watan Juli na shekara ta 2023, inda an kuna tune waɗannan wato ƙungiyoyi, ko in ce wannan babbar ƙungiya ta sai da yawo wadda ba ta da wani aiki sai neman fitina a cikin ƙasar nan tamu da mai da sau baya cikin kokowar da ƙasashe ke yi domin samun ci gaba, ta saka ma ƙasar nan tamu wani ƙazamin takunkumi, haka da sauran waɗannan ƙasashe. A ganin su wannan zai kawo wani koma baya da mai da sau baya cikin harkoki na yau da kullum na al'ummar Jamhuriyar Nijar da waɗannan ƙasashe guda biyu. Amma an ce kana taka Allah na tashi. Da yake wakilan ƙasar nan tamu, shugabannin waɗannan ƙasashe guda uku, Mali, Burkina Faso da kuma ƙasar Nijar, manyan adilai ne, magabata ne waɗanda suka saka kishin ƙasarsu da wannan yanki na Sahel a sahun gaba, suka yi tsaye-tsayin daka tare da goyon bayan talakawan waɗannan ƙasashe gabaki ɗaya. Aka kasance tamkar tsintsiya, aka yi Allah wadai da wannan takunkumi. Kuma da yake Allah mai jin roƙo ne, tutal mulki man tashawu, ya kawo sabon arziki a cikin waɗannan ƙasashe, ya tallafa mana, jama'a suka yi jimiri ƙwarai da gaske, wanda ya sa yau ake murna ana rangada guda. Alhamdulillahi, al'ummar Damagaram ta tabbatar da haka, inda kwansu da kwalkwatarsu Al'ummar Damagaram gabaki ɗaya su kasance a jiya tamkar wata rana ce wato ta sallah, suka fito gabaki ɗaya cikin kaɗe-kaɗe da rere da nuna murna ta gare domin kasancewa a wannan babban dandali na Tribune Officiel. Daga cikin wannan tururuwar al'umma akwai hukumomi na bariki da na gargajiya da dukkan waɗansu masu haɗa aji game da zancen wato ma'aikatu daban-daban da ƙungiyoyin ƙwadago da wakilai na ƙungiyoyin goyon baya ga magabatan ƙasar nan tamu, musamman ma majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, waɗanda gabaki ɗaya da ƙungiyoyin wato horar hula suka huto suka kasance wajen wannan gagarumin taron gangami mara misali da al'ummar Damagaram suka shirya. Alamar tabbatar da cewa jama'a na goyon bayan wannan magabata a tsohon gaba, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar mu, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, da kuma Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. Saboda haka daga cikin waɗanda suka towa albarkacin bakinsu albarkacin wannan sabga akwai ƙungiyoyi daban-daban wato na horar hula. A tsawon gaba, movement ɗin nan da ake kira da suna M62, wanda wakilinsu a nan cikin jihar Damagaram, waɗanda suna daga cikin waɗanda suka ƙirƙiro wannan husa'a ta shirya wannan sabga, Malam Rufai Ilyasu, ya tashi ya meke tsaye yawa Allah godiya kuma ma dukkan jama'a godiya, ya bayyana dalla-dalla tarihin da za a riƙewa tun lokacin da wato sojojin ƙasar nan suka hau ragaman kan mulki a ƙasar nan, da irin nasarar da aka samu da irin cakulkulan da aka gani, duk da haka cikin kokowar mijirewa ta al'ummar ƙasar nan da kuma Allah Maɗaukakin sarki da ya taimaka, alhamdulillah yau ake dangada guda ana taɓi game da wato wannan magabata da kuma ci gaban da ƙasar Nijar ta samu. Daga nashi wajen gwamnan jihar Damagaram, Mamman Sani Masallaci, ya nuna cewar bai san irin kalmomin da zai unhani da su ba domin ma jama'a murna da kuma godiya game da wannan tururuwar al'umma da su kasance. Kanal Mamman Sani Masallaci ya taɓo kaɗan daga cikin irin tarihin irin arkanan da al'umma suka yi ta gani tsawon shekaru fiye da 60 a ƙarƙashin mulkin kama karya na ƙasar Faransa. Sannan ya ma Allah godiya, ya ma magabatan ƙasar nan godiya game da irin wannan ɗanbun ƙoƙari da husa'a da suka samu don sake samun sabon lumfashi a nan cikin jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin inuwar wannan mulki na soja. Daga bisani sai da aka saurari jawabin barka da zuwa na karama dukkan waɗanda suka kasance wajen wannan sabga daga bakin wakiltaccen hukuma na birnin Damagaram, Alhaji Isu Mamman, wanda ya ma jama'a godiya kuma ya ce babu shakka za su ci gaba da kawo tasu gudunmuwa insha Allah don samun ci gaba mai ɗorewa a cikin jihar nan da kuma ƙasar mu gabaki ɗaya. Mu sanar da ku a ƙarshe an kammala wato waɗannan shagugula tare da mawaƙa na gargajiya da na zamani waɗanda aka ba damar sheƙe ayarsu albarkacin wannan sabga da za ta shiga cikin tarihi na zaman rayuwar wannan jiha ta Damagaram da kuma al'umman ma Nijar gabaki ɗaya.
To a ci gaba da yi ma ƙasa addu'a da ake yi, magabata na gwamnatin na gargajiya na gundumar Doso sun zaɓi garin Kigudu Kwara domin shirya sabka ta Alƙur'ani mai tsarki da addu'o'i na roƙon Allah ya ƙara ma Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Mu sake tuntuɓar wakiliyarmu ta jihar Dosso domin ƙarin bayani a cikin wannan rahoton ta aiko mana.
Babban masallaci da ke garin Cigudu Kwara. Cigudu Kwara yana da kilomita 35 da barikin Doso. Nan ne aka gudanar da wannan karatun Alkur'ani mai sarki tare da halartar al'umma da malamai masu dimbin yawa wanda suke cikin wannan bariki na Farrai. A lokacin da ake gudanar da wannan karatun Alkur'ani mai sarki, lalle wannan umarni ne daga shugaban kasa, musamman General de Brigade Abdurrahman Tchiani, na kira ga al'ummar Nijar gaba ɗaya da kowane lokaci ya kamata a kasance a cikin masallatayya a roki Allah Ubangiji mai komi mai kowa ya kawo kwanciyar hankali a cikin faɗin ƙasar mu ta Nijar kuma da ƙasashen wanda suke cikin ƙungiyar wannan ta AES, ƙasar Nijar, ƙasar Burkina da ƙasar Mali. Ga dai bayani daga kantoma ta gundumar Doso, Madan Umma Tambari.
E, mu nan Kigudu Kwara ma'anarta ita ce sallah. Sallah nan kuma ma'anarta ita ce kira wa da shugaban ƙasa mai martaba General de Brigade Abdulrahman Tchiani yamma duka 'yan ƙasar Nijar cewa mu tashi mu ɗarma gindinmu, mu ɗarma ɗamara, biska zama bai sami mu bakwanci bai sami mu ba, tunda neman inci a yau sai ka dage. Akwai ƙasashe jiyawa suke bayan, akwai kuma mutane ɗaya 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 wanda wasu 'yan cikinmu ne, wasu kuma 'yan ganga gare mu ne, wanda a yau ba su son ganin wagga tahiya wadda ƙasar Nijar ta sa gaba.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan rahoton namu, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu akan hakan. Haka zalika mai sauraro, na san cewa kai ma dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da waɗannan labaran da ka saurara, domin a halin yanzu mutane da yawa daga ƙasar jamhuriyar Nijar sun fito suna bayyana ra'ayinsu akan wannan rahotannin. Kai me za ka ce akan waɗannan rahotannin da ka saurara a dangane da lamarin abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar? Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, wanne fata za ka yi wa shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, wato Abdurrahman Tchiani, bisa yadda yake gudanar da mulkin nasa da kuma yadda mutane da yawa suke goyon bayan mulkin da yake gabatarwa a halin yanzu? To mai sauraro, sai mun ci daga gare ka. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu domin samun ingantattun labarai da ɗumi-ɗuminsu da zarar mun ɗora. Mun gode.